Wato ba su yadda da sahi.
To, dukan waɗannan da ma wasu rahotanni na nan tafi bayan Awal Ahmad Janyau ya karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Gwamnatin Jamus ta ceto ɗaya daga cikin manyan kamfanonin makamashin gas na ƙasar. Uniper ya wato shiga matsalar kuɗi daga hauhawar farashin iskar gas sakamakon yaƙin Rasha a Ukraine. Gwamnati ta karɓi kashi 30 cikin 100 na jarin kamfanin, tare da yi wa kwastomomin kamfanin alkawalin samun tallafi idan har farashi ya ci gaba da ƙaruwa. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce tsarin biyan kuɗin zai kasance na bai ɗaya da kuma sake fasalin tsarin cin moriyar gidaje. Ƙasar Singapore ta rataye wani mutum da aka samu da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Hukuncin kisa na biyar da ƙasar ta zartar cikin 'yan watannin nan. An zartar da hukuncin kisa kan Nazeri bin Najim, wato bayan da kotu ta yi watsi da ƙarar da ya ɗaukaka.
64-year-old spent some of his last few days with his family. They said he tried to cheer them up.
Wakilin BBC ya ce mutumin ɗan shekara 64 ya shafe kwanakinsa na ƙarshe tare da iyalinsa, kuma sun ce ya yi ƙoƙarin ya faranta musu rai. Singapore dai ta yi imanin cewa hukuncin kisa zai hana aikata laifukan muggan ƙwayoyi, abin da kuma ya ci karo da ra'ayin masu rajin kare haƙƙin ɗan adam waɗanda suka yi Allah wadde da zartar da hukuncin na kisa. Shugaban Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ya rantsar da sabuwar gwamnatin haɗin kai, inda ya naɗa ɗan adawa mai ra'ayin gurguzu Dinesh Gunawardena a matsayin firaminista. An yi bikin rantsuwar ne kwana guda bayan rantsar da shugaban, duk da adawar da yake fuskanta. Makonni 2 bayan wanda ya gada Rajapaksa ya tsere daga ƙasar. Babban ƙalubalen da ke gaban sabon wato sabuwar gwamnatin shine shawo kan matsalar tattalin arziki mafi muni da Sri Lanka ta fuskanta shekaru da dama. China dai ta alkawalin taimakawa ƙasar, inda shugaba Xi Jinping yanzu ya ce Sri Lanka za ta farfaɗo daga matsalar tattalin arzikin da ta shiga. To, kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Mali ta ce ta yi nasarar murƙushe wani hari kan sansanin soji da aka kai a wajen Bamako, babban birnin ƙasar.
The military in Mali says two car bombs were detonated at the Kati base, which is just
Wakilin BBC ya ce rundunar sojin Mali ta ce an kai harin bama-baman ne da mota a sansanin sojin na Kati. Sanarwar sojin ta ce an kashe mahara biyu, mazauna kusa da sansanin kuma sun ce an shafe kusan sa'a ɗaya suna jin ƙaran musayar wuta da kuma shawagin jirage a sansanin da bai wuce kilomita 15 da Bamako ba. Mayaka masu da'awar jihadi sun sha kai hare-hare a Mali, yawanci a tsakiya da arewacin ƙasar. A makon da ya gabata sun kai hari wani shingen binciken jami'an tsaro a kusa da Bamako, inda suka kashe mutum shida. Za a gurfanar da wani ɗan ƙasar wato Saudiya kan zargin taimakawa wanda ba musulmi ba shiga birnin Makka a hanyar da musulmi kawai aka keɓewa. A ranar Litinin ne wata kafar yada labaran Isra'ila ta watsa rahoton ɗan jaridar ta Gil Tamari da ya aiko daga cikin birnin Makka, inda ya samu rakiyar wani ɗan ƙasar ta Saudiya. Gwamnatin Isra'ila dai ta yitar da matakin na ɗan jaridar. An haramta duk wanda ba musulmi ba shiga birnin Makka, wato birni mafi tsarki a musulunci. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awal Ahmad Janyau da labaran duniyar. To, yanzu sai rahotanni. Turkiyya ta ce ta jagoranci kulla wata yarjejeniya da Rasha ta ɗage haramcin fitar da hatsin Ukraine ta tekun Bahar Aswad. Ana bikin sa hannu ne a Santambul tare da halartar Ukraine da Rasha da Turkiyya da kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Farashin alkama ya faɗi a kasuwar duniya bayan samun wannan labari na kulla yarjejeniya. Ga rahoton da Sani Ma'azu Kacako ya haɗa mana.
An dai kwashe tsawon watanni ana kai kawon tattaunawa tsakanin Ukraine da Rasha ƙarƙashin jagorancin Turkiya da sa hannun Majalisar Ɗinkin Duniya domin cimma yarjejeniyar buɗe tashoshin ruwan kudancin ƙasar ta Ukraine. Babban daraktan ƙungiyar agaji ta Action Against Hunger ya shaida cewa dawo da hada-hadar hatsin daga Ukraine zuwa kasuwannin duniya abu ne mai matuƙar muhimmanci.
It will free some storage.
Daraktan Action Against Hunger ɗin kenan, Jim Michel Grant, yake cewa matakin zai samar da isasshen wuri domin ajiyar hatsin da ake shirin girba a ƙasar ta Ukraine nan gaba kaɗan, saboda idan ya kasance babu wajen ajiyar hatsin da za a girba, hatsin zai lalace ne kawai. Wannan shine abin dubawa na farko. Na biyu kuma, wannan yarjejeniya za ta ba da damar ƙara yawan hatsin da ake hada-hadarsa a kasuwar duniya. Hakan kuma zai taimaka wajen samun sassaucin farashin hatsin a duniya.
This will contribute to a price correction.
Dan majalisar yankin Odessa a ƙasar ta Ukraine, Oleksiy Goncharenko, ya ce yanzu zai rage a zuba ma Rasha ido domin ganin ko za ta mutunta yarjejeniyar.
It can start next week if we will have ships.
Oleksiy Goncharenko ɗin kenan yake cewa hada-hadar hatsin na iya dawowa a mako mai zuwa idan aka samu jiragen da za a loda ma kaya domin kaiwa kasuwannin duniya. Akwai yiwuwar hada-hadar sufuri za ta dawo a tashar ruwa ta Odessa, watakil za a iya fara hakan a mako mai zuwa.
Possibility to start shipments, we can start next week.
Datse fitar da hatsi daga Ukraine dai ya yi matuƙar tasiri a duniya, abin da ake ganin na da nasaba wajen ƙara tsadar rayuwa ga miliyoyin mutane. An samu faduwar farashin hatsi a duniya da kashi 2% a yau, gabanin sanya hannu kan yarjejeniya tsakanin Rasha da Ukraine, wadda za ta ba da ƙofar fitar da kusan hatsi tan miliyan 20 da ya makale a rumbunan ƙasar ta Ukraine.
Rahoton da Sani Ma'azu Kacako ya haɗa mana kenan.
Kusan shekaru 2 kenan da fara yada labarin bayyanar ƙungiyar Ansar a wasu sassan ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Igabin jihar Kaduna. Kuma ya zuwa yanzu 'ya'yan ita wannan ƙungiya da aƙidunta ke kama da na ƙungiyar Boko Haram sun fara shiga garuruwa don yaɗa manufofi. Kamar dai yadda jagoran bincike akan matsalolin tsaro a yankin Birnin Gwari da Igabi, Malam Ɗayyabu Haruna Baban Abba, ya shaida wa Muryar Amurka.
Akwai magana 'yan Ansaru suna nan suna ta gudanar da al'amuransu, wanda abu ne da wanda ana kallon shi kawai suna yin shi cikin daji su kaɗai. Yanzu ga sun kai ga sun fara shigowa cikin gari, suna ɗaukan wa'insu daga cikin matasa suna zuwa suna horar da su. Abu na biyu shine sanarwar da suka fitar wata ɗaya da ya gabata cewa sun ma hana harkan siyasa a wannan yanki. Shi kanshi malamin zaɓen ya ji wannan sanarwa kuma ya ce zai kwashi kayan zaɓe ya shiga wannan yanki da shi, ai ba zai yiwu ba. Su 'yan siyasan ai ba za ma su je kamfen wajajen ba, to balle su mutanen su fito su participating.
Kenan da in ba mataki aka ɗauka ba, da wuya a zaɓe a wannan yankuna da 'yan Ansar suka mamaye.
To gaskiya tun da dai suna ta ƙara ƙarfi kuma ana ta sanar da hukuma cewa ga halin da ake ciki, to amma har yanzu dai al'amarin ga yanan dai.
Tuni dai masana harkokin tsaro irin su Manje Hashin Kwamartaya ke ganin wannan ƙungiya ka iya kafa tutoci a wasu sassan Najeriya matuƙar dai ba a ɗauki matakan gaggawa game da ayyukan wannan ƙungiya ba.
Yau an kawo yanayin da 'yan Ansaru su ne masu kare al'umma a wayansu yankuna na ƙasar nan, wanda hakan yana nuna cewa kamar wato wayannan 'yan Ansaru sun riga sun ɗauki gwamnati a wurin, suke da iko, yankin su ne, yanda suka ga dama shi za su yi, wanda gaba kaɗan kuma suna ƙara ƙarfi za su zo su ce ma sun fidda wurin a matsayin yankin wata ƙasa ce. Kuma su al'umma tunda a nan suka rayu ba inda za su je, daga ƙarshe dole su ci gaba da zama da wayannan mutane. Kuma bai yiwuwa a ce gwamnatin da ta hana jama'a ɗaukan doka a hannu don kare kansu sai kuma ta sa ido ta ga wasu sun zo sun tursasa musu, a ƙarshe ba ta ɗau mataki ba. To duk wanda ya kama a ɗauki a irin wannan yanayi, daga ƙarshe ko baka yarda da shi ba, za ka iya ba da gaskiya daga abin da ya zo ma da shi, wanda yake daga baya kuma kafin a iya maganin shi akwai matsala sosai.
Yanzu haka dai wasu al'ummomi da garuruwan su ke kusa da ƙungiyar ta Ansaru sun fara miƙa wuya saboda taimakon da suka ce ƙungiyar tana yi musu idan sun samu damuwa. Kamar da yadda Malam Ɗaya Harunan da ke yankin ya tabbatar.
Noman da aka yi a shekara ta 2020 bai kai noman da aka yi a shekara ta 2021 ba, saboda wa'annan 'yan Ansarin sun ba manoman da ke wannan yankin kariya su je su yi noman su ba tare da su wa'incan masu garkuwa da mutane da satan dabbobi sun far masu ba. To kaga a hankali a hankali abubuwan suna ci gaba, daidai lokacin da al'amarin zai zo ya illa, mutane sun riga sun shiga ciki da yawa.
Amma me ya kawo faɗan da aka ce an yi tsakanin 'yan bindiga da su 'yan Ansaru?
Eh, garin kare mutanen garin ne. Ai su in dai magana ne ta su kare mutanen garin, sun yadda su je su faɗa. Ai in bacin mutanen garin dama ba su faɗa da su ba, ba ruwansu, ai sun san inda suke.
Dama dai ƙananan hukumomin Birnin Gwari, Giwa da Igabi na cikin ƙananan hukumomin da ke fama da matsalolin tsaro saboda hararen 'yan bindigan da suke fama da su. Sai kuma ga wannan sabuwar ƙungiya ta Ansarun, duk da dai an ce ba ta cutar da mutanen da ke